Yana rakiya ne kawai a jami'a, komai aka yi baya ci, komai aka yi, amma yana da attendance, amma ba shi da ƙoƙari. To kuma su a wasu ƙasashe, in dai kana zuwa aji ko baka da ƙoƙari, ba za a kore ka ba, za a ci gaba da kula da kai har ƙarshen karatunka. Wannan zuwa ɗin ya fi ƙoƙari muhimmanci. So da haka aka fita, result ɗin kowa ya yi kyau, kowa ya je kama aiki. Shi kuma sai ya ga to me ya rage masa a duniya, tunda dai ba inda ma zai je a bashi aiki? Kawai sai ya shiga siyasa. Ya jama'a, ku zaɓe ni, za a yi kaza, za a yi kaza. Ya gamsar da mutane suka zaɓe shi. Ƙarshe aka bashi prime minister. Abokan nan nasa, me ake kiran schoolmate ko classmate ko menene su ne da ko waɗannan suka zo gaishe shi. Wannan ya zama likita, wannan ya zama injiniya, wannan ya zama kaza, wannan ya zama kaza, wannan ya zama kaza. Shi kuma ya zama prime minister. Shi Mr. Zero ya zama prime minister. To shine a sa kai ne kaza, to wannan a sa shi cikin kaza. Na gode sa ya ta ba su appointment. Yanzu da a ce ba su masa kyakkyawan mu'amala ba, shi kuma ashe shirin da Allah ya masa ba a nan zai ci ba. Shi yasa wani ya ba da misali da abu uku ga iyayen da 'ya'yansu suke da ƙoƙari, wasu ba su da ƙoƙari. Na fahimci iyaye sun fi son ɗa mai ƙoƙari. To mai ƙoƙari a wani fanni ko a wani fage, a nan Allah ya sa zai ci abinci. Wanda bai da ƙoƙari, a canza masa wani gurin, shi kuma wataƙila inda Allah ya kai shi daban. Sai ba da misali da kifi da tsuntsu da kuma zomo, wai suka yi abauta. Sai tsuntsu ya ce shi dai yana sha'awar ya tafi a ƙasa yadda zomo yake gudu a ƙasa. Shi kuma zomo ya ce yana sha'awar shi kuma ya gan shi yana iyo a cikin ruwa yadda kifi yake yi. Shi kuma kifi ya ce ni kuma na son in fito waje in shaƙata yadda zomo kake yi, saboda abota ta yi nisa. Shikenan kifi ya fito daga ruwa, zomo ya goya shi. Kafin minti 2 numfashinsa ya fara ɗauke, ya ce mayar da ni inda nake. Ya je cilla shi a ruwa, ya ce to nan Allah ya ni, nan zan zauna. Shi ma sai ya ce ai yana sa'awan shi ma ya shigo ruwa. Da kifi ya ja shi suka yi ruwa, aka yi nutso, ya ji abin ba dama, ya ce mayar da ni sama. To sai malamai suka ba da misali da wannan kisa cewa wani ɗan naka tsuntsu ne, yi masa fuka-fuki ya tashi sama. In ka sa shi a ruwa ko ka sa shi a ƙasa, mutuwa zai. Wani ɗan naka kifi ne, bar shi a cikin ruwa ya ta iyo, in ka fito da shi waje mutuwa zai. Wani ɗan naka zomo ne, fili yake so fetal ya ta sharara gudu, in ka kai shi ruwa sai ya mutu. To in ka duba kaga kowa baiwar da Allah ya masa, sai ka ɗora shi akan baiwarsa, ƙarshe sai kaga Allah ya taimake shi yayi nasara. Mai littafin Uzama Bila Madaris ya kawo wata kissa na wani yana da ‘'ya'yan mata guda biyu, ɗaya tana da ƙoƙari, ɗaya ba ta da ƙoƙari, kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kun ji wani abu na Allah. Da aka wannan kullum ta kawo result mai kyau, a sa mata albarka, a rungume ta, a yi mata kyauta. Ita kuma wannan ba ta kawo result mai kyau, kullum iyayenta su dungure mata, ke baki da ƙoƙari, ke baki da ƙoƙari, baki da amfani. Suka gama sakandare a haka. Sai uban ya ce to ke tunda baki da ƙoƙari, in ma baki kuɗi a jami'a asara zami, ki fito da miji mai miki aure. Ke kuma gashi an samu miki admission a makaranta mai tsada, ki je ki ci gaba da karatu, iyayenki sun dogara da ke, sun yadda da ke, sun ɗora burinsu a kanki. Ita dai mara ƙoƙari tana jin su. Ta zo ta zauna tana tunanin fitowar miji. Mijin ma an ce ba ta da ƙoƙari, wataƙila sha zai baya so. Sai ta ga irin kaya na mata irin waɗanda suke sawa, sai ta fara tunanin to wai ita to koma ta koma harkar tela ne, ta koma ɗinki. Idan ta siyo riga sai ta zo ta warware ɗinkin, ta mai da ita pieces ɗinta, sai ta mayar da zare da allura, sai ta sake ɗinkawa. Daga nan sai ta fara siyo yadiddika, tana koyan sharp sharp ɗin yadda ake yanka waɗannan kaya na mata. Daga nan sai ta fara koyo. Sai ta ce wa babanta to ko a sai mata keken ɗinki kafin ta samu mijin. Aka sai mata keken ɗinki, ta fara ɗinki, tana ɗan design. Ashe designer ce a ranta, ba a sani ba. Ta fara design, malam, tana fitar da kaya. Su kuma mata suna son kayayyakin design iri kala kala. So da ta fara, yan unguwa suka fara gani tana sawa a jikinta. Dan Allah ina kika siyo wannan riga? Wallahi ta mike, tace wallahi ni na ɗinka a bata. Dan Allah ko ni ma zaki ɗinka mun? Shikenan ta kawo ta ɗinka mata. Daga nan sai ta fara samun kwastoma, tana wa yan unguwarta da ƙawayenta ɗinki. A'a, sai ta ce babanta da Allah ƙara mata keke ɗaya, ƙara mata keke biyu, ƙara mata keke uku, ƙara mata jari.
A shikenan, sai ta yi rijista ta buɗe kamfani. Shikenan, ta zama babbar designer a ƙasarsu, ta zama tana da kamfani na ɗinki. Ita waccan tana can tana ta bada ƙoƙari, tana bada wuta, first class, second class, waye. Ita kuma nan tana nan tana ta ɗinki, tana ta ɗinkinta. Wato da Allah ya sa ta samu dama, sai ta kafa babban kamfani. Waccan ya uwar tata ta gama karatu, result ya yi kyau, ta zo gida kuma ba aiki. Sai ta ce dan Allah ko za a roƙi ya uwarta ta bata ko da manaja ne a kamfaninta. Ta same ta, dan Allah ko za ki taimaka min ki ɗauke ni zama manaja a kamfanin? Ta ce okay, to ki rubuta application, ba matsala. Zuwa ga sa ranke daɗe, ina neman aiki a kamfaninki, da Allah a bani aiki. Ta karɓi takardarta, ta bata aiki. Suka haɗu da basirar wannan da ilimin waccan, da basirar wannan da ilimin waccan, suka haɗu suka kafa kamfani wanda iyayensu gabaki ɗaya suka amfana. Sai ga uban ya zo yana ba ta haƙuri, don Allah ki yi haƙuri, wallahi na yi ta tozarta ki a baya, na yi ta nuna rashin ban sani ba, ashe ga inda zaki mana amfani. To shi yasa ba a rena mutum don kwakwalwarsa ta ki ɗaukan wani fanni, ko ta kasa gane wani abu, ko a canza shi, ko a bashi wata dama. Yanzu mafi yawa masu arzikin duniyan nan da ake ta faɗa, lamba 1, number 2, number 3, number 4, number 5, in ka bi takaddunsu na karatu da na ilimi, za ka tara takaddun ba wani masu ƙwari ba ne. In ka je China, za ka tara abin da suka fi ba da ƙarfi buɗe polytechnics, buɗe technical schools, buɗe center na koyan entrepreneurships da sauran waɗannan ayyuka inda za ka koyi sana'a. Kafin ka gama jami'a ka ƙware, kin ƙware a ɗinki ko a saƙa ko a me kitso ko a ƙunshi ko a kaza. Kai kuma ka iya goge faso. Goge faso babbar sana'a ce yanzu a duniya. Wallahi yadda mutane suke da faso ɗin nan, ka buɗe guri ka sa goge faso trading company, Allah wallahi cika za a yi. Kayan birni, ka yi karatu, kana goge faso, kana yin aski, ka iya ɗinki, ka iya guga. Yanzu wanki da guga babbar sana'a ce a duniya. Amma yanzu ka ce samari su haɗu su biyar 'yan jami'a su buɗe laundry suna yin wanki, ta za su yi ai ƙauyanci ne. Amma yanzu ka je Saudiya ka gani, shi kansa wankin yanzu an masa inji, guga an mata inji, busar da riga an mata inji. Wannan kuka buɗe kamfani, kullum ba sai an yi wanki da guga. Kwasan shara a unguwanni babbar sana'a ce. Na je kamfanin wani a nan, motar da na gani a kamfanin ta fi 40 trailer. Ya ce min, ka san da me na fara, malam? Shara. Shara. Zan zo na aje drum a ƙofar gidanka in ce ka zuba shara, in ya cika 1000. A cikin sharan nan, musamman sharan estate, za ka tarar gwangwanaye ne da robobi da kiret ɗin kwai da ledar burodi da kaza da kaza. Sai ya zo ya tare ledojin, sai ya zuba su a leda. Sai ya tare kwalayen, sai ya zuba su a leda. Sai ya tare karafunan, sai ya zuba a leda. Sai ya zuba robobin a cikin leda. In suka taru, su ma leda ana fita da ita waje, shi ma kwalin ana fita da shi waje, shi ma karfen ana fita da shi waje, ita ma kwalbar ana fita da ita waje. Ana zuwa a sake ƙero su a fito. Da haka ya samu babban kamfani. Har yanzu yana da kamfani a Lagos, yana da kamfani a Kano, yana da kamfani a garinsu, kuma yana kai kaya Cana. Waɗannan ƙarafunan da muke wurgawa kan titi yana kai su Cana. Da haka ya kuɗi, ya ɗauki ma'aikata sama da 1000 ya ba su aikin yi. Tsayawa ka kai plan irin sana'o'in nan namu da aka zubar na unguwanni, a fara gyara su. Baba ki ta ƙware a kitso, kin yo digiri, ki zo ki buɗe wajen kitso irin na zamani, design gashi nan kala 1000. In za a yi amarya a kawo miki ki ƙera ta. Ƙera 'yan mata da ake a kai su gidan miji, wanda ake kira tajhizul ara'is, a wasu ƙasashe babbar sana'a ce. Za ka je ka tara wata professor ce ta buɗe gurin, ta ɗauki ɗalibai. In za a yi aure sai an kawo mata yarinya ta yi sati 6 a wurinta, Ta koya mata tsafta, kwalliya, abinci, girki, ta koya mata mu'amala. Waɗannan abubuwan da muke watsawa arziki ne, gashi na a ƙasa a zube. Amma sai mutum ya gama jami'a ya zo ya same ka, akar makalla, ina za a samu aiki? Daga shigar ka jami'a za ka shirya gamawa, kuma ka shirya wani aiki za ka yi. To wannan rashin tsarin da ba ma yi shi yasa mutum har ya gama jami'a, har ya shekara 30 bai fara ba babansa ₦10 ba. Akwai matsala ko babu? To wannan shine abu.